Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Da mu muku sallama, muka samu wani glitch cikin networking nan, amma muna try, muna ƙoƙari komi ya fito muku yadda ya kamata. Masu bautan addinin shetani, kamar yadda muke bautan wato Ubangiji Azza wajal, wasu kuma shetani suke bauta fa. Na yi magana da cikinsu da ya faffasa mini kwai, ya mini wasu bayanatin da yake ya firgitar da ni. Abin da ya kai shi ya soma bautan shetanin nan, ya mini bayani. Kuma wannan satin ga suna da babban conference da za su yi cikin ƙasar mu America. Eh, bautan shetani ne, abin ban mamaki. Mun yi maganan zunna. Let's go. Duk wanda kake sauraron mon Qibla FM, website mu shine kiblafm.com, www.kiblafm.com. Kan wannan site akwai shirin mun kame shi na jiya, shekaran jiya, satin da wuce, watanni da shekarun da suka wuce. A bisa kan wannan site nan ka search za ka same shi. Shetani fa da ake fata Ubangiji ya kiyaye mu da shetanin nan, wasu mutane suna bautan shetanin nan, kuma addini ne, addini ne. Wannan satin ga da muke magana, ina ce yau ma za su soma wannan babban idinsu, za su yi babban idi na masu bautan shaitani daga cikin Massachusetts cikin America. Wannan jihar na za su tattaru wurin nan, mutane sun fito ƙasashe daban-daban daban su zo wurin. Ba domin kuma su kuma sun yadda da shaitani, shi za su yi aiki da shi. Ba su so wani allan musulmai, allan wasu addinai, ba su son duka su, shaitani za su yi bauta. Cikinsu na yi maganar wasu cikinsu da suka gaya min wasu maganganu, shi hankali na ma sai na ce ikon Allah, akwai ruwan ga masu tunani hakan ga, akwai masu tunani hakan ga. Su kuma yanzu cikinsu da ya ce mini wai za su je Africa, musamman kuma Nigeria, su introduce, su kawo wannan addini na bautan shaitani na wurin nan, ya so mutane su shigo cikin addinin nan. Wasu na da wannan niyya a su zo. Shi sa maluma aiki ya kama ku, ku bar wannan kanana ƙananan maganganun da kuke da shari shari ta gefen nan. Wangan ga wana zuwa za a kawo bautar shaitani. Ya salam, kai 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 kai, eh, shaitani fa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wanda na yi magana da su shekaran jiya da jiya, wato cikin girmamawa na ce addinin da suke yi na bautan shaitani, ni gaskiya na son gane fahimce su. Ya ce ba damuwa, namiji cikinsu da mace. Ya ce ba damuwa, kowane irin tambaya ne in mishi wato tambaya. Ni kuma kun sani ina son tambayoyi. Wato shekarun shi bai kai 30 ba, shi wannan mutum bai kai 30 ba. Ita kuma mace na kuma tana da sha wato tara. Shi yana taularin 27, 26, 27. Ita kuma tana wannan shekara. Ga wasu kuma na bayan su da yawa, sun zo da wani bus ne, wani babban mota na za a kwashe su a kai su inda za a je idin nan. Ke na samu muna magana. Sun camp wurin nan ne fawo, ya so wasu da za su fito wurare su zo sana cika motar nan sai su tafi. Shi yasa sun bar motar na wurin nan, wani campground ne suka bar shi wurin nan wani 2-3 days. Na yi magana da cikinsu. Na ce wannan addini na bautan shaitani da kake yi, me ya kawo ka cikin, me yasa kake yi? Tambayar da na mishi na farko kenan. Kowane tambayar mishi. To ga bayani da ya mini. Na farko, washi an haife shi Christian ne, yana cikin ya ahlul kitab, wurin aka haife shi. Sa'an nan kuma da aka haife shi cikin wannan ahlul kitab, ya tashi gidansu ba su wasa da zuwa church, suna yawan zuwan bauta kowane ranar Lahadi, da shi da mahaifin shi da mahaifiyan shi da yayin shi da kanin shi duka ana kwasan su a sa mota su je bauta cikin church. To wai yanda ya tashi kenan, kuma rayuwar shi kenan.
Sai na ce, "Wonderful." A kaga mutum da yake ka tashi hakan gade ahalul kitabu dai an gaya maka, ai maka bayani dai wane ne Allah, ka gane. Ko da yake akwai wani bambanci tsakanin musulmai da ya ahlul kitabu ya zo wurin fahimtan, wato duka sun yarda Allah na nan kuma ɗaya ne, amma fahimtar wanga sun ce wai ka bi kan baba, ka zo kan ɗa, ka zo kan Holy Ghost da sauransu. Musulmai kuma sun yarda kamar ɗaya ne, la ilaha illallah. Yan Yahudawa kuma su sun yarda haka nan, kamar ɗaya ne, ba wani baba, ba wani kaka, ba wani kaza, ɗaya ne. Yanda musulmai suka ce ɗaya tal nan, ta haka kuma Yahudawa kuma suka ce haka nan ne. Amma ukun ga duka sun yarda dai akwai Allah. Yan mutanen ga da ya ce mini suna zuwa church, sai na tambaye shi, "Shin ka yarda akwai Allah kenan?" Sai ce mini eh, ya yarda akwai Allah, da yake zuwa church nan duka wai sun koya mishi wannan abin nan, ya sani kuma kamar akwai Allah. Sai na tambaye shi, "Yaushe ka bar zuwa church nan?" Ya ce wai ya bar zuwa church nan kamar shekaru 3 kawai ke gawo. Bi ma'ana inda yana da 27, yana kamar nawa, 24 kenan ya bari, 24 years old ya bar zuwa wannan bauta na ahalil kitab ya shiga. Sai na tambaye shi, "Da ka bari sai ka shigo bautan turu?" Sai ce a'a, bai shiga bautan turun straight ba, ya saura gefe yana binciken sauran addinai. Wai sai ya ce bari ya je binciken musulunci, ya so ya duba inda musulunci ya yi mishi ne, shi kama addinin musulunci ya yi. Da ya faɗi haka, sai na gyara zamana. Sai na gyara zama, sai ya tambaye ni, ni wani addini ne? Sai na ce ni musulmi ne. Sai muka fasa da dariya. Na ce, "Gami gami ka karanta batun musulunci?" Wai eh. "Me ka karanta?" Wai ya samu Alkur'ani Arabic and English ya karanta. Na ce, "Masha Allah, to shi ne littafin musulmai gaskiya. Imin bayani." Sai ya ce mini kafin ya zo imin sauran bayani, zai ci gaba da maganar shi. Ni ma na ce, "Yi min bayani batun musuluncin nan." Ya ce ya kuɗi. Sai ya ce kuma ya tafi kuma addinin Yahudawa, su ma ya karanta littafinsu. Na Christianity bai ta wurin ba, domin wurin ya fito, wai wurin ya fito bai kare shi sa ya san wannan, ba shi ya ja karanta ba. Ya je wurare kala-kala daban-daban daban-daban. Ke na ce, "To gaya mini, ka select musulunci?" Shi fasa da dariya ce inda ya select ni ada ban gan shi nan ganga zai shiga wannan mota za su bautan turun ba, e bautan wato shitani ba, wanda ada ban gan shi wurin ba, sai sa bai select musulunci ba. To ina kwankwanto, ina gan kaman kila wani bayanat, wani fahimta ne bai samu ba da za ya warware mishi, shi ya gane ya komo ya karin musulunci nan. Samani na kenan fawo. Shi na ce, "To shi ya mini bayani." Shi ya ce wani musulunci bai kaunan shi. Abin da ya faɗi mini kenan fawo, wani musulunci bai son shi, bai kaunan shi. Musulunci bai son ka, bai kaunan ka? Wai eh. Shi ya ce mini abin da bai son shi, bai kaunan shi, ba zai yi wannan abin nan ba. Sai na yi mamaki, ina gan kamar kai wani irin magana ke ga addinin musulunci. Nake ga mishi kaman yana son kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sauko da shi ne rahma ne bisa kan kowa. Shi ya ce ya read wannan abin nan duka, amma wannan abin nan ji shi bai yarda da shi ba. To dai kagan kana son ka yi tattauna da mutum, baka masa mishi, kana dai tafiya ne, ya ta yi bayani, ya ta yi bayani. To she ci gaba yana ga mini wa musulunci bai son shi. She na ce, "To ka karanta Alkur'ani, ina musulunci, ina cikin Alkur'anin da ka karanta nan ubangijin wato Allah azza wa jal, wanda ni na yarda da shi, mu musulma muka yarda da shi, ina ya ce bai son ka, bai kaunanka? Nuna muna wuri." Abin ban mamaki, shi mutumin ga ya ce mini shi kafin ya fita ahalar kitabun nan Ya zo ya discover, ya zo ya fahimce kaman ashe shin nan dan luwadi ne, dan daudu ne naturally kuma. Sai na ce, kai menene? Wai shi bai so mata, shi maza yake so. Amma farkon rayuwar shi da yake zuwa wannan churchin nan, iyayen shi ma ke masawa. Daga baya she yana zuwa yana gan kaman kila akwai inda zai shiga. She ya zo gan kaman wurin nan littafin su nan kuma bai so wannan abin da yake yi, ya ce bai so. To bai so, she fahimce kamar ina wurin na wrong place. Domin shi kuma bai yadda ya bari wannan aikin nan, wai shi ji shi wai aka Allah ya halice shi, ba zai yadda ya bari ba. Zai ci gaba kuma haka zai yi rayu shi, zai rayuwa. Yake ga min inda yake nan yana da mijin shi wurin nan, kamar da mutum kake da mata, shi kuma yana da miji. Shi kirawo mijin, mijin ya zo zauna wurin nan, ga shi ga mijin nan ga wannan bauyan Allah nan kuma zauna wuri. Ina kallo ina mamaki. Shi ce wai wannan abin da ya gudu, yasa da ya gudu wurin nan yana gan kaman in ya zo musulunci, musulunci cikin Kur'anin nan ya zo ya ga inda shi Ubangijin musulmai zai karɓe shi. Shi ya zo karanta shi gan kaman Ubangijin musulunci na ma wai ya fi ki wannan abin nan, ya fi inda shi ya fito nan ma. To ga nan ya gan kaman musulunci ba zai shiga ba, kuma Ubangijin nan bai neman shi. Na farko kenan. Bawuyan Allah da ke zaune kusa da shi, shi tana girgiza kanta, tana gwadawa kamar ta yarda da shi. Shi ce shi yana neman addini da zai ba shi dama ya yarda da wannan aikin da yake yin nan. Addinin da yake nema kenan. Ya duba musulunci ya rejecting shi, addinin Yahudawa ya rejecting shi, inda ya fito ba so. Shi yana tambaya na ina nike so ya saka kanshi. Shi ne nake ga mishi kamar to kaga wanga abin da kake faɗi wanga ya nuna kamar maganan nan gaskiya ne, Ubangiji bai so. Shi yasa kowane addinin ka tafi wa'anga da ka lissafan ga duka cikin littafin na aka ce maka bai da kyau. Shi ya ce mini to shi ina so ya zauna inda za a control shi ne, shi bai so ubangijin da zai control shi, yana so ubangijin da zai ba shi dama ya yi abin da yake so. Daga nan bayan ya yi binciken musulunci, shi doki Alkur'ani ya aje gefe, ya ce wannan ba addinin da zai bi ba ne. Domin wai duk inda ya duba kan wannan subject nan, abubuwan rayuwar da yake yin duka, shi gan kaman Kur'ani nan na ce bai da kyau. Ya ce mini yana yawan son shan giya, shi yana son giya sosai, amma gashi ya karanta cikin Alkur'ani nan ce kaka sha giya. Shi kuma mashayi ne, yana cikin hobby abin da yake so yana yi. Bauyan Allah nan kuma da take zaurin nan, ga ta nan ta riƙa wani ayaki annunta mai kauri, tana jan hayakin nan ta bugu. Sai tana wani dariya tana ce kamar ya gaya mini more, wato tana pumping shi, ya mini bayani. Kafin mu farka wurin nan ga su an cika mutane kamar 10 an surround da suna suna jin daɗi kamar muna wannan firan. Ni kuma ina jin daɗi muna yi domin fahimce su. To bayan ya gama wannan abin nan, yana da matsaloli da yawa cikin rayuwar shi, ababen da yake yana jin daɗi yana yi, kuma wannan ababen duka ya duba cikin Alkur'ani, she a ce wai bai da kyau, she Ubangiji ya ce in ya zo ya mishi azaba. She ce wai wannan Ubangiji nan bai kaunan shi, bai son shi, inda yana son shi ne wai da ya bari yi abin da ran shi ke so. Wai abin da yake expect ke na wurin Allah musulmai, Allah azza wa jal, Allah duniya duka zan ce, Ubangiji na duniya duka ne, wa abin da yake expect kenan, shi Allah bai yi ba. She yana cikin bincike, yana cikin bincike, she ya zo gan kaman irin mutanen da ke irin rayuwar da yake yin duka, in aka gansu sha ce shaiɗanai ne, suna aikin shaiɗanci. Wai abin da yake da yawan ji kenan, in da yake zuwa churchin nan, pastor she ce abu kaza abu kaza shaiɗanci ne, shaiɗanai ne. Da ya zo wurin musulma ko ya ji malami ko na bayani ce kaza kaza ga shaiɗanci ne, shaiɗanai ne. Wurin nan she yana tunani na gan kamar a Ashe shaitani shi ya yarda da wanga abin da yake yi, ya yarda da shi kenan, domin an ce aikin shaitani ne. Waka ake fadiwa, aikin shaitani ne. Ta nan wai she ya farfado gan kamar a in dai aikin shaitani yake yi da rayuwan shi, shi ne ake cewa ba son shi, musulunci ba son shi nan gan nan, to me zai kai shi bautata ma wanda bai son shi? Wace ba an ce aikin shaitani ne. Maza maza ya fara bincike kan wato yanan gizo, internet, ya je bubbuga bubbuga, shi ya zo samu su kuma wurin bautansu, community ne da yake kan internet, suna nan da yawa. Sai zo shiga wurin nan. Da ya shiga wurin nan, shi ya zo ji maganganu daban-daban, kala-kala kala-kala. Ya zo gan kamar wannan su wurin masallacinsu ko wurin bautansu, ban ce masallaci, wurin bautansu ne, ina ce kun fahimce ni. Ya zo tadda mutanen da suke wurin nan masu bautan shaitanin, wanda suna amfani da 'ya'yansu, suna auren 'ya'yan cikinsu a ɓoye, ba su gaya ma kowa. Daidai ne, amma in ka buɗe ci Alkur'ani bai da kyau. In ka je cikin sauran addini, wato Yahudawa da Christianity, forbidden, bai da kyau. Amma shi ya ce wurinsu an yarda su yi, yana da kyau, kuma suna yi. Yasa duk abin da suke yin da bai da kyau da ake cewa aikin shaidanci ne, aikin shaitani ne, aikin shaitani ne, wai wa kake so su bautata ma? Inda shi ya shiga wannan addinin nan kenan, wai abin da ya kawo shi kenan. Nake tambayan shi, to yanzu wannan shaitanin da kake kira sunan shi, kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Nake tambayan shi, wannan shaitanin da kake zancen shi, kake kira sunan shi, wane ne shaitanin nan? Wane ne shaitanin nan? Na zo mun shiga da za mu shiga ni da shi dan jijjiga shi. Wane ne shaitani nan? Na tambayan shi. Sai suka fasa da dariya. Shi mana tambaya nan, ni kuma wane ne shaitanin nan? Sai na ce mishi, ani ban bautan shi. In ka tambaye ni, kai ya kamata ka tambaye ni wane ne Allah, sai maka bayani, don shi ne nake bauta. Amma kai kana bautan shaitani, sai sa wane ne shaitanin nan? Ya shi ya ce ni mishi bayani wane ne wato shaitani kuma, domin in ji shi. Wai wurin mu, mu musulmai, in aka yi aikin shaitan duka ce mu ce wanga aikin shaitan ne, shaitan ke sa haka kake za, shaitan ke sa kake za, ya sa wani mana san shi kenan. Ni kuma mishi bayani wani shaitan nan. Na tiya na ce kai za ka yi bayani, kai kake bauta abin nan. To a taƙaice dai ya yi bayani, ya ce wai shaitani, in ji shi fa, wai shaitani da Ubangiji Azza wa Jal wai da abokanai ne, suna nan tare, suna nan tare. To da suke tare nan, in ji shi, wai shai Azza wa Jal ya sake sari, wato tsari wanda zai bari rayuwar da Adam ya yi wuya, abin da ya kamata da Adam ya yi freely, sai ka gan Azza wa Jal shi ce ya hana. Shaitani kuma ce a shi ya yarda a yi. Waɗanda suka samu saɓani ke nau. Ina bani tarihin shaitani, shi wannan mai bautan shaitani yana bani tarihin shaitani. Waɗanda suka samu saɓani kenan. Ubangiji ya kawo dokoki, ya ce kaza kada yi, kaza kada yi, kaza kada yi, yan Daudu, yan menene, kada kada yi. Wai she shaitan ya ce shi ma bai yarda ba. Wai bambanci kenan, sabanin da ya zo kenan, wai abin da ya zo kenan. Shi na ke ta shi, ka yarda da wani halittar da ake shi Annabi Adam? Shi ce eh, ya yarda. Shi yake ga mini kaman annabin ji shi, wai Annabi Adam ya yi adalci. Na ce imin bayani, wani ne adalci? Wai da Ubangiji Annabi Adam ya je ci wannan itacuwan da Ubangiji ya ce kar ya ci, wai wannan itacuwan yana da kyau, amma she Ubangiji Azza wa Jal ya hushi da shi. Amma shaiɗan shi rayu da Annabi Adam ya ce kana da gaskiya ka ci, menene dalilin da za a yi wannan itacuwa kuma a hana ka ci? A shi ce kana da dama ka ci itacuwan. Wai sabanin suka ta samu Tsakanin shaiɗan da Ubangiji. Wai daga wurin nan shi Adam ya sauko. Amma da ya sauko nan, wai ba Ubangiji ya sauko da shi ba fa, hushi ya yi, ya ce bai zama wurin kuma. A sauko da shi domin wannan dokokin da Azza wa Jal ya aje na, wai ba zai yi zama da wannan dokoki ba, shi sa shi ya ce a sauko da shi. Shi wannan mutumin ga ke bayani, abin ban mamaki, abin tsoro, abin ban mamaki. Ya ce wai bai yadda, bai yadda a sauko da shi. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Mu ya kamata mu in sha wani ruwan sunna ga ai ga wani shayi nan yanga, bari in sha mu ci gaba da wannan conversation ga, domin ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Mun dawo right back. Mai shitani na bai yadda o, wai bai yadda sam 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 sam. Wa Annabi Adam ya ce a sauko da shi dole, in ji shi. Muna zo yanzu nan. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site na ko shirye-shirye mu kala-kala ko nambobin kuma da ake ɗauka a kiran mu duk lokacin da muke shirye mun buɗe phone line shi. Welcome to calling, ka zo ka say a word or two. Wannan mutumin na ce wa Ubangiji Azza wa Jal da kuma Annabi Adam, Annabi Adam ya ce wai Ubangiji sauko da shi, wai ya demand ne sauko da shi, domin in dai Ubangiji ya hana shi wadata ya ci itatuwan cikin aljanna da wai menene zaman shi wurin nan? Wai ya bi nan sha ce kaka taka nan, in ya shiga nan a ce kaka shiga nan, in ya kama wannan itatuwa ya ce a ce kayi laifi, in ya yi kaza, wai duka, wai inda in ji shi ya ce wai inda Azza wa Jal ya so ma damun rayuwar dan Adam kenan. Shi wannan mai bautan turu, mai bautan shaitani, ba turu ke ba, shaitani. Wai inda Azza wa Jal ya fara fitina dan Adam kenan, in ji shi yana bani tarihi. Wai abin na ya soma kan Annabi Adam. Ya ce Annabi Adam ya ce sauko da shi. Da aka sauko da Annabi Adam, wani lokaci ne ya samu freedom, ya samu kanshi, yake yi abin da ya ga dama. Shi yasa wai tun wannan lokaci Azza wa Jal da kuma shaitani suke janin jaka, suke ja da junansu. Shi yasa tun kan 'ya'yan Adam an rabu, wai an rabu, wai duk abin da yake bai kamata ba, abin da Ubangiji ya ce kar a yi, shi shaitan kuma mutanen shi na yin the opposite. Ya kawo ce 'ya'yan Adam guda ya zub da jinin ɗaya cikinsu. Ya ce ka gan wannan ko kaza kaza, ka misalai da dama dai. Ya ce wa'an ganga duka suna cikin abin da ya sa bai so wannan abin nan. Shi ya ce wai musulmai da yan ahlul kitab su sun doki ɓangaren wannan, wato Allahn da ya shirya, wato rules and regulation, ya ce kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza ne. Wasu sun doki wannan ɓangaren nan. To wannan ya ce wai ba zai bi wannan mutanen ba, wannan addini ba. Yana so wanda zai ba shi freedom. In ya tashi shan giya ne zuba, in ya tashi aikin luwadin shi ya yi, kai, duk me gana mai yi, wai shi kenan freedom shi ke da yake nema. To wai ya samu wannan freedom cikin addinin bautan shaitani, inda yake cikin musulunci da bai yi, ko da bai yi. Ga su na wurin da za ka gan kowa da shirin shi, za ka ga sun paint fuskansu baki-baki, wasu sun sa ƙaho, za ka gan ga ƙaho da suka sassa kansu, sun bari themselves suna look dai scary, suna look ban tsoro. Da gan mace kafafuwanta ta yi wani abubuwa dai gashi-gashi, wani rubutu-rubutu na firgitarwa. Shi kuma akwai wani hulan da yake ya aje hulan nan, wato kaza, gashin kazan nan, in aka cire wannan feathers nan, shi a paint wasu jajjaye, a yi shi kamar jini-jini, shi a doki glue, a sa glue kan tape nan, Shi a sa shi kan wani kwarya ta shi sa kan shi, shi sa kuma riga ja, ya paint fuskan shi, ya appear dai scary, ban tsoro. Ya ce duka yana cikin addinin nan. Duk inda kuma aka yarda da addinin Musulunci da sauran addinai, inda yake an yarda kamar Ubangiji ɗaya ne shi ke control, wai ba za su yarda ba. Wai ba za su yarda ba. Shi yasa kan haka wai za su shiga Africa, sun shiga Nigeria, sun shiga Ghana, sun je wato su da ina ne, wai za su je su yi aiki. Amma ya ce wa ana musu karya, a ce wai kamar su suna bisa mutum da rai, suna kaza, wai duk karya ne. Wai ba su yin haka nan, ba su tuce mutum, ba su cin amanar mutum, amma abu ɗaya suke yi shine abin da suka ga dama su yi da rayuwarsu su yi. Ba su ce a ce musu wai wani Allah ya ce kar su yi. Shine kawai suke da matsala. Banda wannan, wai shi kenan, wai shi kenan. Shi da duk lokaci cikin ƙasar mu America misali, akwai wani lokacin da aka zo cikin wani jihar, ina ce kamar Arkansas ne ko na manta, I believe so. An zo da wannan dokokin da Ubangiji ya ba wato Annabi Musa alayhi salam. Aka zo aka yi wani dusi ne aka rubuta wannan dokokin nan kai, ina ce guda guda 10 nan, Ten Commandments nan. Tarihi da ya nuna dai kamar shi aka ba, yana cikin abin da aka ba Annabi Musa alayhi salam. Musulunci kuma ya yarda da shi. Shi aka zo da shurin nan. Ran da aka zo aka dedicate wannan abin, aka buɗe, mutane masu bautan shaidani kuma shi su ma suka tattaru, suka tattaru in their thousands, su kuma suka zo wurin nan. Suka zo ne suka ce wa cire, ba su yadda. Wai a saya kan separation of church and state, kar a yadda, ba su yadda wani a zo da irin wannan abin nan. Duk abin da zai zo a sa Ubangiji gaba, ba za su yadda ba. In an sa Ubangiji wurin nan, a sa shaitani kuma wurin nan, su kuma abin bautan su kenan. Wa abin bautan su kenan. Shi yasa su sun ce wai ba su, wai suna bautan shaitanin da kanshi ba, amma sun goye bayan ra'ayin shi, fahimtan shi. Yanda Ubangiji ya ce kar a yi kaza, shi a yi, she shaitan ya ce ka yi. Wai sun gan kamar na shaitan na yafi. Fahimtar su kenan, sun gan kamar nashin nan yafi, domin nashin nan shi bai ce maka kaka yi kaza, kaka yi kaza, wai yana bar maka ka yi duka. Da wannan nan suka ce wai sun fi son wannan abin nan. Wai fairness kenan, wai adalci kenan. In ji su, wai adalci kenan. Shi yasa in ya tashi yau in zai bautan wuta, Ubangiji azza wa jalla ce kar ka yi. Amma wai shaitan bai ce mishi kar yi, yana ce kana da daman ka ga dama ka yi, daidai ne. Wai shi yake so. Bai so ana masa mishi. Bai so ana masa mishi. Yau yana nan, in ya ga dama ya ga wani bera ne, in ya ce zai bautan beran nan ya yi, wai a ganin shi ne shi ke so. Amma wai wannan nan in ka tambayi Allah, wai Kur'ani ya ce kar ka yi. Amma shaitan bai da problem. Wai shaitan shi ba ruwan shi da wannan abin nan. Shi ke kara tambaya na, ya zai je bi wanda zai dame shi? Wanda zai dame shi. To a taƙaice shi ya ce mini, wai shi bai san Ubangiji ba. Ta kaka wanda bai san shi ba zai umurce shi ya ce ya yi wani abu? In ji shi wai wannan bai dokan wannan. Wai bai dokan wannan. Ya kamata ya san shi, in dai yana son yi, ya kamata ya, wai bai san shi ba. Amma shi ya ce wai yi kaza, kar yi kaza, kar yi kaza. Alhali wai ga umman shi da baban shi. Su kuma da yake expect su gaya mishi yayi kaza, kar yi kaza nan, wai da ya ji maganan su. Wai yana girmama mamman shi da baban shi, in su mishi magana ya ji. Amma wa abin da ke ba shi haushi ne, duk lokacin da za su ce kar yayi kaza, sai su ce mishi Allah ya ce kar ka yi kaza. Wa abin da yasa bi tun wannan lokaci ya bar jin magana umman shi da baban shi kenan. Wai da yana girmama su.
Amma da suka doko mishi kar ka yi kaza, duk lokacin da suka ce kar ka yi kaza, ka yi kaza duka, shi zamana kaman Ubangiji, sai su ce Allah ya ce kar ka yi. Abin na ba shi haushi, bai so, bai so, bai so, ko bai so wannan abin nan. Wannan yana cikin kaɗan cikin firan da muka yi. Another time mun zo kan Qibla FM, mu zo mu ci gaba da wannan wato conversation da na have da shi wannan mai bautan shitani. Kuma wato mun yi wani arrangement da shi, mun ci gaba da dialogue tsakani da shi, mu fahimci juna. Ni mu fahimci juna. Na gaya mishi kaman ya je karanta Alkurani nan da kyau. Ta akwai wani bawan Allah, wani malamin da yake ya ba da wasu key points da yake za a supply ma wannan mutumin nan. A very friendly person, a kind person. Yana da wato kana gan kamar in ya samu the right information da references, ya yi sake hankalin shi ya gane abin da ya kamata ya gane. Amma duk lokacin da kake engage da wannan mutane, shi ka yi sannu-sannu, kaka yi shi da zafi-zafi, da sannu-sannu na ce ya fahimci ababa da dama, ya fahimci a lot of things, amma ka je da zafi-zafi ba zai gane ba. Eh, ba zai gane ba. Kuma wannan bawan Allah yanzu da muke magana, na ce sun kai wannan wurin na inda za su je su yi idin sunna. Su kuma idi za su yi. Unbelievable. Yadda kake idi nake idi, ranar idi bayan azumi a je a yi sallan idi, wato babban sallah, su kuma suna da nasu fawo. Ya ce wai nasu ya fi wurin idi ma abin da suke yi, yadda suke yi ne, kowa na zuwa da abin da ya zo yi. Za ka ga wata ta zo wurin nan, wato ta rubuta jini-jini goshinta. Za ga wata yariya karama ne, kagan ta zo wurin nan ta rubuta wani jini-jini jikinta. Kaga wani kuma ya zo wurin nan ya sa wasu abubuwa hancin shi da idanun shi. Kaga wato abubuwa dai daban-daban, kala-kala, kowa na zuwa da nashi wurin nan. Amma sun ce wai ba bautan shaitani suke yi ba, amma suna champion wato ra'ayin shaitani, wai shi ya fi daidai, shi ya fi ma dan adam adalci, amma ba Ubangiji ba, in ji su, in ji su. Unbelievable. Ka ji magana daban-daban. Duniya na da faɗi, babban kasa ne duniya, yana da faɗi, ka ji su kala-kala. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Mun zo mu ci gaba da tattaunawa mu. Ina hope dukan ku have a good day. Na ce muku salam.